Wankan janaba yana da siffofi kala biyu. Akwai siffa da take takaitacciya, akwai siffa da take ta kamal. To ita wannan siffa ta farkon malamai suka ce duk abin da zai ɗauki sunan wanka, in dai kai niyyar wankan janaba, wankan yayi. Ko da misali zaka zo ne ka buɗe abin da yake zubo da ruwa, ya sunan shi da Hausa? Shawa ba Hausa ba ne ba, shi yasa na tambaye ku ai. Ai na san shawa din, ya sunan shi da Hausa? Shaya. A ba wannan dabara ne kawai. Kawai ka huta ka ce ba ta da suna, ko ba haka ba? To ka zo ka buɗe shawa misali, ruwa ya zuba, ka yi wanka, inda ya gama jikinka gaba ɗaya da niyyar wankan da ba wankan yayi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Wasu malamai suka ce ko da ka samu misali kogi ko wani swimming pool ka fada ciki da niyyar wankan janaba, kai wanka ka fito, wankan yayi. Wani ya ce masha Allah, irin wannan yake so kenan. Na? A yanzu ba sifatar kamal muke magana ba. Wai yana tambaya wai za a yi sallah da wannan wankan? Na? Awala ya ce ba za a yi ba. To abin da malamai suka ce, wasu daga cikin malamai suka ce za a yi sallah da wanka amma da sharaɗi a ganin su, cewa ya kamata ko da bayan ka gama wankan ne ya zama kayi kurkuren baki da shaƙa hanci. Kadai abin da suke so ka ƙara kenan. Kun fahimci wannan abin da kyau? Haka wasu malamai suka ce. Suka ce wankan yayi amma za a yi sallah da shi, suka ce eh, amma a yi kurkuren baki da shaƙa hanci. Saboda me? Suka ce wanka alwala na shiga cikin shi, alwala na shiga cikin wanka afuwan, amma wanka baya shiga cikin alwala. Ke yasa idan kana da janaba kai taimama kai sallah, idan ka samu ruwa sai kai wanka, bisa kasance mafi inganci. Saboda taimama ba zai ɗauke wanka ba, amma idan kai wanka ne yana ɗauke alwala. Saboda haka alwala yakan shiga cikin wanka, amma wanka ba zai shiga cikin alwala ba, saboda babba ne ke haɗe ƙarami, ƙarami ba zai haɗe babba ba. Wannan shine abin da suka ce.